Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
Malam Yasir, kasancewa na fara da malam ne a farkon shiri. Muna kana magana akan yadda ya kamata a ce su ma mata, tunda matasa muka ce ya ƙunshi matasa maza da kuma matasa mata.
Haka ne, haka ne.
Kuma yawanci matan da suke gida din matasa ne. Za ga to gaba ɗayansu dai suna da abin da za su koya a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah cewa gaba ɗayan kuna da abin da za ku koya a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne baka karasa ba ɓangaren jan hankalin su mata wajen kyautata abubuwa?
Alhamdulillah, kamar da muka ɗauko magana a baya, wato janibin kula da gida, kula da tsaftar iyali, da kuma kula da shi kanshi tsaftar mai gida, kuma da kula da shi kanshi cikin gidan. Sau da yawa zaka samu wasu matan saboda sakacinsu, za ga mai gida ya je kwantawa a kan gado, zai tadda warin takalmi, ko ya tadda biredi, ko ya tadda cokali, ko ya tadda wasu abubuwa. Kaga duk wannan mai sakaci ne na mata. Yana da kyau ki alkinta gidanki, ki alkinta mai gidanki. Kar ki sa mai gidanki rin kawai da muka yi magana mu a wuraren mu in ana sallah rafkanuwa ki irin wayannan su suke sabbaba ma mutane rafkanuwa a sallah. Ka ga liman ya sako riga gaba a baya za shi sallah, babbar riga ce amma gaba a baya, sauran mai iyali.
Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.